Da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba da ikon kammala wannan
aiki. An ce yana ne zai karɓi abu.
Saboda haka injiniya, muna so akwai ɗan bayani da zaka mana na yanayin aikin da yake ko a taƙaice.
To, kamar tsari yadda muka ɗauka. Assalamu alaikum. Kamar tsari da muka ɗauka na aiki, to dai aiki yana ci gaba da tafiya yadda kuma ake son sa, kuma yadda aka ba mu ka'ida na ayyuka wanda ya dace mu bi sa, muna nan muna bin sa, wanda Allah da bara a samu wani matsala ko guda ɗaya. Saboda taho mu sai da shi ciyaman ya mana gargaɗi akan mu lura da aikin sosai, duk wani tsari na inganci mu bi sa na inganci sosai. Muna fatan Allah da kuma bara mu samu wani nakasu a cikin aiki ba da yardan Allah. Allah tabbatar mana da shi. Muna godiya wa kwamiti kuma gabaki ɗaya da shi shugaban malamai gabaki ɗaya. A taya mu da addu'a, Ubangiji Allah sa kamar da muka riƙe amana, mu ƙara riƙe amana saboda mu gudanar da shi cikin adalci da kuma dukkan wanda suke ƙarƙashin mu. Yawwa, muna godiya, a taya mu da addu'a.
Alhamdulillah. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka ji daga wurin jami'in lura da wannan aiki, ya yi mana bayani, kuma alhamdulillah mu ma mun gani da idonmu wannan aiki yake gudana na masallacin Juma'a na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da ke birnin Gombe, wanda yake commercial area a wannan birni na Gombe.
Yana ji a
Babu shakka yadda muka ga waɗannan ayyuka, yadda kere siminti da duwatsu, da kuma yadda muka ga an kafa rodi manya-manya, da kuma irin yadda muka ga yadda ake ƙara yabawa da kuma ƙara godiya. Na farko ga Allah subhanahu wa ta'ala, na biyu ga shi chairman na wannan kwamiti, Alhaji Bala Bello Tinka Point, da yake jagorantar wannan aiki. Muna addu'a Allah ya yi masa gudunmawa da taimako, da shi da membobinsa da suke gudanar da wannan aiki tare, wato su 10 da suke tare da shi na 11. Ga farkon wannan aiki lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshensa lafiya. Allah ya sa ba da daɗewa ba a zo a ce za a gayyato shugaban malamai na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa da sauran shugabanni da sauran sarakuna da gwamnoni, a zo a buɗe wannan masallaci da sunan Allah. Allah ya nuna mana wannan kuma su wanda suke aikin nan, Allah ya ƙara musu riƙon amana, Allah ya ƙara musu taimako da gudunmawa, Allah ya ba da ikon taimakawa. Da wannan ne nake kiran 'yan uwa musulmi duk inda suke, kar mutum ya yarda wannan aiki ya kai ga ƙarshe bai sa gudunmawarsa ba. Domin idan aka gama ginin masallacin nan har zuwa ƙarshensa mutum bai sa gudunmawarsa ba, to ran nawa ga watan nawa za a ce a sake rusa shi, a sake gina sabo? Kun ga wannan fa shekaru wajen 35 fa wannan ɗin. To kaga wanda watakila bai taimaka ba har ya zo rayuwarsa ta ƙare bai taimaka ɗin ba. To saboda haka nake kira ga waɗanda Allah ya horewa da dukiya mai yawa da matsakaiciya da mai kaɗan, kowa ya sa gudunmawarsa a wannan aiki, domin kar ya ƙare mutum bai sa gudunmawarsa ba. Wasu za su ba da gudunmawa ta dukiya, kuɗi, wasu kuma kayan aiki, wasu kuma za su zo su ce ga jikinsu sun bayar, me za a sa su? Abin da suka iya sai su yi. Wani kuma addu'a zai yi.
Kuma duk waɗannan kowa ya ba da gudunmawa gwargwadon ikonsa. Muna fata Allah ya saka musu alkhairi. 'Yan wannan kwamiti da suke ba da wannan gudunmawa, lokacinsu mai tsada suke bayarwa, su tattauna yadda za a yi aikin da kuma su zo suna duba aikin don tafiyarsa da kyau. To muna ƙara musu addu'a, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan gini cikin lafiya da kwanciyar hankali. Kuma addu'ar da za mu yi da ibadoji da za mu yi a cikin wannan masallaci, Allah shi karɓa mana. Saboda haka nake cewa shi mataimakin shugaban malamai ya mana addu'a, Allah ya saka wa waɗannan bayin Allah da alheri.
محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna roƙonka don isuwarka, wannan ɗaki naka mai alfarma da ake shirya sake gina shi, Allah ka taimaki waɗanda duk suke ba da gudunmawa. Wayannan kwamiti, Allah ya musu mafita, Allah ya musu jagora, Allah ya cika musu burinsu. Manufarsu ta alkhairi, Allah ka sa ya zama sakamakonsu gidan aljanna. Duk waɗanda suke ba da gudunmawansu, ko da na jin daɗi da murna, Allah karɓi waɗannan ayyuka. Jagorori da suke tsaye akan wannan aiki, musamman shugaban majalisar malamai da mataimakansa da gudanarwa da agaji da dukkan dattawa da muke haɗuwa domin a ba da shawarwarin yadda wannan aiki zai gudana, muna addu'a Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya mana su a mizani na lada. Allah ka cika mana burinmu, Allah ka karɓi waɗannan ayyuka namu. Wannan ƙungiya tamu mai albarka, Allah ka ƙara wa al'umma fahimtar manufarmu, Allah ka sa su zo mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya yaye mana duk abin da ya zama fitina ciki, abin da ya zama na alkhairi bayyane da ɓoye, Allah ka fi mu sani, Allah ka tabbatar mana shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ban gane, yanzu nan duk tsakiyar nan gini za a yi ne?
Eh, a'a. Gadar mana jiki. Hannunka. Yawwa.